To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu 'yan sanda sun kama babban malamin addini Sheikh Kabiru Gombe bayan ya kai wata ziyara a wata ƙasa. Kamar yadda babban malamin addinin ya bayyana, ya ce lalle wannan abun da ya faru da shi wata shiryayya ce aka yi masa, amma kuma Allah ya tsallakar da shi, tunda lallai da an kama shi da wannan babban laifi da ake zarginsa, to lallai za a kama shi ne a matsayin ɗan Boko Haramun. Ko da wane lokaci za ka ga su dai malaman addini ko 'yan fim ko kuma wasu 'yan siyasa da gangan za a shirya wata timurmura domin kawai a zalunce su. Tunda kamar yadda malamin addinin ya bayyana, tunda suka sauka wannan ƙasa, lalle wani bawan Allah ya zo yana musu hidima, wanda kuma ashe duk wannan abubuwan da yake yi musu ba yana yi musu don Allah ne ba, yana yi ma kansa ne kawai don wata buƙatar kansa yake yi ma waɗannan malaman addini. Sai dai kamar yadda Sheikh Kabiru Gombe ya bayyana, lokacin da suka yi yunƙuri lallai za su fito daga wannan ƙasa, sai wannan bawan Allah ya ce mishi lallai shi ɗan canji ne kuma yana da wasu kuɗi masu tarin yawa wanda yake so babban malamin addini Sheikh Kabiru Gombe ya ɗauki wannan kuɗi lallai ya tafi mai da su ƙasar Najeriya domin ya ba wani ɗan uwansa. Da dai Sheikh Kabiru Gombe har ya amince zai karɓi wannan kuɗi. Daga baya kuma saboda ya san halin mutanenmu 'yan Najeriya lallai za su iya zaluntarsa, sai kuma ya ƙi karɓar wannan kuɗi inda ya kawo wasu dalilu kuma ya zuƙe wanda bai karɓi wannan kuɗi ba. Ashe Allah ya sa bai da rabon wahala mai tarin yawa. To duk da haka wannan malamin addini bai karɓi wannan kuɗi ba. To amma ya taho tare da 'yan uwansa malamai, inda suka zo filin jirgi suna ƙoƙarin za su hau jirgi su tashi. Take yanke sai ji an tambaye shi da Turanci ina Kabiru Gombe yake, sai ce lallai gashi. Wanda take yanke jami'an tsaro suka cafke shi. Bayan kuma an cafke shi aka fara binciken jikinsa ba ga komai ba, aka binciki kayansa ba ga komai ba. Amma duk da haka jami'an tsaro ba su bar shi ba, inda suka wuce da shi asalin ɗakin bincike inda za a je a sa shi akan na'ura, wanda kuma ya ce lallai jakarsa kamar za a yaga ta, shi ma kamar za a yaga shi a bar shi tsirara, saboda binciken da aka dinga yi cewar lallai ya ɗauko wasu miliyoyin kuɗi yana ƙoƙarin ya tsallako da su ƙasar nan tamu Najeriya. Wanda dai a ƙarshe duk wani bincike da za a yi na ƙwaƙwaf lallai ba a samu wani abu a cikin wannan malamin addini ba. Sai dai daga baya su jami'an tsaro suka ce lallai an gaya musu ƙarya ne, ba gaskiya ne aka faɗa musu ba, ko kuma a'a ila ba shi ne ake nufi ba, wanda kuma shi Sheikh Kabiru Gombe lallai ya san shi ne ake nufi, domin lallai shi ne aka ce za a ba wannan kuɗi ya kawo ƙasar nan tamu Najeriya. Amma saboda gudun halin 'yan Najeriya ya sa bai karɓo wannan kuɗi ba, wanda kuma a wannan lokaci kamar yadda malamin addini ya bayyana, da tsautsayi ya sa ya karɓo wannan kuɗi, to lalle a lokacin nan za a ce yana daga cikin mutumin da ke taimaka ma 'yan Boko Haramun, wanda yake ɗauko musu kuɗaɗe daga ƙasashen waje zuwa ƙasar nan tamu Najeriya. Abin da aka so a shirya mai kenan, inda ya ce kuma yana zuwa nan ƙasar tamu Najeriya, nan ma filin jirgi abin da aka fara mai magana kenan, cewar lalle ana zargin cewar ya karɓo wasu kuɗaɗe, wanda shi ma dai a nan dai ba ga wannan kuɗaɗe a tattare da shi ba, inda ya ce lalle ka ga amfanin addu'a, amma in ba don haka ba, ya ce to lalle da ba ƙaramin matsala za a samu ba. Abin da zai baka haushi shine ita wannan ƙasar tamu Najeriya mafi yawanci za ka ga duk alkhairin da mutane suke yi, mafi yawanci za ka ga ƴan uwansu mutane ba wai wannan alkhairin suke amfani da shi ba, a'a sharrin su suke amfani da shi. Domin wannan babban malamin addini Sheikh Kabiru Gombe, kowa san cewar duk inda ka shiga a faɗin duniya matuƙar akwai waya sannan kuma akwai masu jin Larabci ko akwai masu jin Hausa, to lalle za ka iya samun karatun wannan babban malamin addini. To amma yanzu da a ce an samu kuskure, wancan zargi da ake masa an kama shi da shi, to da yanzu za ka ga wannan sharrin shi za a fito a ci gaba da yaɗawa ko da wani lokaci. Kuma duk wani alkhairi da wannan malamin addini ya daɗe yana yi, to lalle wannan alkhairin ba za ka taɓa jin an ambace shi ba, za ka ji an yi shiru. Haka mutanenmu suke ko da wani lokaci. Yanzu ku duba ku ga babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda kowa san cewar yana daga cikin manyan manyan malamai a jihar Kano, amma lokaci ɗaya kuna gani irin abin da aka zo aka kulla ma wannan malamin addini, inda aka ce lalle ya zagi annabin Allah, kuma aka yi amfani da ƙarfin mulki a wannan lokaci. Wannan malamin addini yana ji yana gani aka sa jami'an tsaro suka kama shi, wanda kuma a ƙarshe aka gabatar da shi a gaban kotu, wanda kuna gani yanzu kusan shekaru 5 kenan wannan malamin addini yana nan tsare, wanda kuma shi bai ji bai gani ba. Haka nan aka makala mai laifi, wanda kuma dole ya haƙura ya zauna a gidan yari, wanda kuma ko kwanan nan kuna ganin ana nan an taso da shari'arsa, wanda kuma ana son lalle a sama masa mafita ya fita daga wannan gidan yari. Duk da dai hakan Abu ne mai matuƙar wahala, domin ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga duk wanda shari'a ta sa shi gaba, to lalle fa za ka ga yana da matuƙar wahala ya fita, musamman wanda aka ce ma shari'a ce wadda kake tsakaninka da gwamnati, lalle ba talaka ɗan uwanka ba, to abu ne mai matuƙar wahala lalle ka samu mafita, tunda za ka ga sharri ne za a zo a ƙaga maka, gashi kowa san wannan abun sharri ne, to amma kuma sai ga haka nan za ka haƙura da wannan sharrin ka zauna cikin shi, babu yadda za ka iya. Yanzu ku duba ku gani, ba wai Sheikh Abdul Jabbar ba ne kaɗai aka yi ma irin wannan sharrin, sannan kuma ba shi Sheikh Kabiru Gombe ne aka yi ma irin wannan sharrin ba, hatta kana ganin ɗan sanda Abba Kyari, wanda kuma kowa san cewa lokacin da yake kan aikinsa, duk inda wani mai sai da miyagun ƙwayoyi yake, za ga Abba Kyari yana ƙoƙarin ya kamo shi. Duk inda wani kasurgumin ɗan bindiga yake, za ga Abba Kyari yana ƙoƙarin ya kamo shi. Amma duk da irin wannan ƙoƙarin da Abba Kyari yake a ƙasar nan tamu Najeriya, ka kaddara ma zargin da ake ma Abba Kyari ko da ya zamanto gaskiya, to amma ni ina ganin ko dan irin wannan ƙoƙarin da ya ma ƙasar nan tamu Najeriya, ni ina ganin ko ba dan Allah ba, ko dan wannan ƙoƙarin da ya, ka kaddara an kama shi da wancan laifi, ni ina ganin za a iya masa haƙuri a ce an yafe masa. To amma kuma kana gani, saboda tsabar son zuciyar da ake fama da shi a ƙasar nan tamu Najeriya, kuna gani tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari aka ce ana zargin Abba Kyari da harkar ƙwayoyi, wanda kuma kuna gani tun a wancan lokaci aka riƙe Abba Kyari, wanda kuma har yanzu yana gidan yari, wanda kuma kotu biyu ne take masa shari'a, sai dai kotu ta baya, kotu ɗaya daga cikinsu a baya bayan nan lalle ta ba da cewa lalle Abba Kyari ta gano cewa bai da laifi, duk laifukan da ake zargin ta a gaban wannan kotu duka an wanke shi. To amma har yanzu kotu ɗaya tana nan tana ci gaba da riƙe da shi, wanda dan Allah dan Annabi, idan har mutum yanzu yana a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati za a kama shi a mai irin wannan rashin mutuncin, to ina ga kuma ni kamar ni wanda ba ma'aikacin gwamnati ba? To kaga idan aka kama ka, lalle ba a san abin da zai biyo ba. To shi yasa kake gani ko da lokaci duk mai hankali za ga yana addu'a Allah ya raba mu da shari'a, saboda shari'a lalle ba ƙaramin masifa ce ba, musamman shari'a da aka ce lalle ana yin ta tsakaninka da mai mulki. To shari'a ce wacce ko da za ka ga mai mulkin nan ya riga ya sauka, to amma tunda an ce gwamnati ne, wata gwamnatin idan ta hau haka za a ci gaba da wannan shari'a, haka za a gaje ta a ci gaba da yi, wanda duk ƙarfinka duk hanyarka sai an rusa ka. Tunda kun ga shi kanshi Nnamdi Kanu, abin da aka yi masa, wanda ake zargi da cewa lalle shi ma ɗan ta'adda ne, wanda kuma yake so lalle kafa wata ƙasa da ake kira ƙasar Biafra a kudancin Najeriya, wanda kuma kuna gani yadda shi ma a ƙarshe gwamnati ta tasa shi gaba, wanda kuma aka ci gaba da shari'a, wanda sai da aka kwashe kusan shekaru 10 shi ma ana gaba da shari'a tsakaninsa da gwamnati. Tun cikin shi ma tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari aka kama shi, amma kuma ba a yanke masa hukunci ba sai cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, inda aka ɗau yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai. Kuma ba wani abu ne ya ja mishi wannan matsalar ba, a'a, yana da yara ne inda kowane lokaci yakan kama jama'a ya kashe su, sannan ya ce dole dole sai an raba ƙasar ta Najeriya, wanda kuma shi bai da ikon haka. Inda san iya yana son lalle a raba ƙasar nan, dama abin da ya fi kamata yi shine na farko sai ya fito takara a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma in ya fito takara Allah ya sa aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, to kaga a wannan lokaci yana da iko, in ya ga dama ƙasar nan ma ya raba ta 10, yana da dama. To amma sai bai haka ba, kawai ya fito da makamai ya nuna cewa lalle zai ja da gwamnati, wanda kuma shi kanshi ya san cewa ba a ja da mulki. In ka sa da mai mulki, to lalle a ƙarshe kai zaka ci ƙasa, tunda kaga yanzu ya ci ƙasa, tunda a shekarun baya har ma sai da ya samu aka ba da belin sa. To amma kuma da aka ba da belin sa, a matsayin sa na wawa wai sai ya ce to bari ya gudu ban Najeriya, wanda kuma ya gudu ya koma ƙasashen waje, wanda kuma bayan ya je ƙasashen waje aka bi shi aka kamo shi, daga nan kuma aka kare belin, aka kare da belin sa. Tunda aka kare belin sa, wanda kuma a ƙarshe aka riƙe shi, wanda kuma yanzu yana gidan yari dindindin, wanda kuma babu ranar da a sake shi. Tunda yanzu inda irin shekarun baya ne ma za a yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya ne, a ƙarshe a kashe shi. To amma matsalar da ake gudu shine yanzu idan aka ce an yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya, to mabiyansa da zaran sun ga an kashe shi za su ƙara matsa ma al'umma kuma su ci gaba da kashe su. Domin kuna ganin har yanzu duk ranar da aka ce za a yi zaman kotu, ko kuma duk ranar da aka ce an kama shi, to wannan rana kwata-kwata za ga kudancin Najeriya ta inda ɓangaren su suke yan ƙasar Biafran, za ga babu wani Kirista da ya isa ya fita ya kasa kaya. In kuma ka kuskura ka fita kace za ka kasa kaya a wannan rana, lalle za su kashe ka sannan su ƙona dukiyanka, za su ce lalle kai baka kisan ɗan uwanka. Abin da suke faruwa kenan ko da wani lokaci. Kuma wannan abin da suke lalle ba shine mafita ba, wanda yanzu da a ce ma inda suna da wayo, kamar yadda aka ce an kama wannan mutum har an yanke mashi hukuncin kisa, hukuncin ɗaurin rai da rai, to abin da ya fi kamata shine yanzu su ce lallai sun tuba, sun aje makamansu. Wannan kila idan gwamnati ta tabbatar da cewa da gaske ne sun aje makamansu, sun daina wannan kashe-kashe, kila sanadiyar haka sai a yi mishi afuwa. Yadda da ita gwamnati baka da wani hikima da zaka ce lallai zaka yi mata wayo, tunda inda za su yi aje makamansu, kaga tun lokacin da aka ce an kama shi ana zargin sa da wancan ta'addanci, to tun a wannan lokaci ya kamata lallai su daina wannan harbi da bindiga, amma kuma ba su daina ba har sai da aka kai ga an yanke mishi wannan mummunan hukuncin. Wannan kila kuma yanzu ko da sun ce lallai sun ajiye makamansu, to lallai gwamnati ba ta dara haka ba, tunda kuna ganin ko su 'yan Boko.
Haramun da suke ta kawo mutane suna ta kashewa haka kawai babu gaira babu dalili a ƙasar tamu Najeriya. Kuna gani yanzu kusan shekaru 20 kenan ake wannan faɗa tsakanin gwamnati da kuma wannan 'yan Boko Haramun, wanda kuma kuna ganin babban harin da suka kai shine na ƙarshe cikin watan azumi, inda suka kashe sojoji da dama da talakawa, sannan suka ɗibi sama da mutum 400 wanda a yanzu haka suna nan hannunsu, wanda kuma suka ce lalle sai an ba su kuɗi da kai kimanin biliyan 5, wanda suka ce kuma idan har ba a ba su wannan kuɗi da ya kai biliyan 5 ba, wannan mutane da suke hannunsu gaba ɗaya suka ce lallai za su kashe su. Duk da dai sun ba da wasu lokaci, wanda lokacin da suka iya kuma sun ce yanzu wannan lokacin ya riga ya ƙure. Kuma yanzu kuma shi gwamnan Borno ya nuna cewa lalle wannan kuɗi ba za a ba su ba, kuma ya nuna cewa lalle za a yaƙe su. Amma kuma shi 'yan Boko Haram din sun ce lalle babu ta za a iya yaƙa su a karɓi wannan mata da ƙananan yara a hannunsu, sai su suna tunanin cewa lalle sun fi ƙarfin gwamnati. Wanda kuma ni na tabbatar kamar yadda gwamnan Borno ya faɗa, inda za ta tashi tsaye wannan 'yan bindigar lalle ba su fi ƙarfin gwamnati ba, kuma cikin sauƙi za a iya yaƙa su ɗin. Mutanen da suka kama suka tsare su kuma a kama su cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an ɓata wani lokaci ba. To sai dai mafi yawanci din ganin da ce ana ƙyale su din, lalle ba ɗaukar mataki akan su, to shi yasa suke ganin kowane lokaci duk abin da suka yi lalle daidai ne, kuma shi yasa suke ganin cewa lalle ba za a iya kasu ba. Amma lalle su ba komai ne ba, duk ƙarfin su duk mene nasu, in da gasken faɗan za a yi, lalle na tabbatar gwamnati ta fi ƙarfin su kuma za a yi maganin su cikin ƙanƙanin lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wata rana mun taɓa tafiya tour, mun tafi tour da Sheikh Bala Lau da Farfeso Pakistan da darakta namu na social media ana ce masa Ibrahim, da wani ana ce masa Idris Lau, wato kamar yana cikin jami'anmu na ƙungiya amma dan uwa ne a wajen shugaba. Muka je muka halarci wani taro da aka yi da su Sarkin Musulmi da waye Abu Dhabi a kan abin da ya shafi polio a lokacin. Bayan mun gama taron muka wuce Saudiya muka yi umra, daga nan muka wuce Egypt, muka je Masar, muka je akwai wata university da za mu je mu ziyarta. A ƙoƙarin shugaba da ya za mu sama wa yara abin da scholarship. Muka je Azhar, muka ziyarci ɗaliban mu 'yan Najeriya da suke jami'a Azhar. Muka wuce Iskandariya, Alexandria kenan, muka je aka ziyarci ɗalibai. Ka san me ke faruwa? Ina dawowa mun zo airport, sai ga wani saurayi musulmi ɗan Najeriya yanzu shi ke ja mana jakunkuna, shi ke taimaka hidima. Ba mu san shi ba. Ce ai ba ku san mu ba, aka kalla ai mun san ku. Sheikh wani duk ya kira sunayen mu. Bayan mun gama sai ya ce mun, da Allah malam, akwai abin da nake so gaya maka. Nace masa menene? Ya ce ni ina zaune a nan Egypt ne kuma ina yin sana'a ne ta canji, Bureau de change, canja naira zuwa kuɗin
wani kuɗi daban,
zuwa dola, dola zuwa kuɗin Egypt, haka ne. Ya ce kuma muna yi wa ɗalibai sauƙi da marasa lafiya in sun zo asibiti. Mu kuma ta nan muke ba addini gudunmuwa. Da masa addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai ce mu akwai ƙarye da wanda muke harkar tare da shi, amma shi yana Abuja yanzu haka, yana airport na Abuja yana jira. Akwai kuɗin da zan tura masa, $30,000, dala 30,000. Na rasa wani amintacce zan samu in bashi ya kai mishi. To daga ka sai hankali ya kwanta, zan tura masa number ka, don Allah ga wannan dala 30,000, sai ka je sai ka bashi. Da ya fara da ce, a to abu ne mai kyau, amma sai dai akwai matsala. Ya ce mene ne? Sai ka san mu ba ma saba doka. Doka ce kuɗi idan ya kai $10,000, to idan za ka yi tafiya da shi dole sai ka declare a airport a wajen custom. Da ce zan baro Najeriya bai yi declaring cewa zan shigo nan ƙasar da $30,000 ba. Da na shigo nan ƙasar bai yi declaring cewa na shigo da $30,000 ba. Yanzu kuma sai a gane da $30,000 zan shiga Najeriya. In tsautsayi ya sa jami'an tsaro suka gani, laifi ne babba, wannan isa capital offense. So duk abin da ya saba doka ba ma yi. Da na san da wannan, to da sai mu bi ka'ida da ya kamata a bi. Yanzu ko babu dama mu bi wannan ka'idar saboda na riga na shigo bai yi declaring ba, babu yadda za a yi da karɓa. Ya matsa ya matsa, na ce masa a mu doka ne ba ma karɓa. Ya ce to shi ke da haƙura. Ka san me ke faruwa? Muna shiga airport wajen screening sai ga jami'an tsaro sun zo.
Subhanallah.
Who is Muhammad Kabir? Aka ce masu su gani. Suna zuwa suka kama ni.
Ina jakata? Aka ce ga ta, suka ɗauki jakar. Na ce mene da aka ce ana tuhuma ta da money laundering. Na ce, "How?" Aka ce yes. Na shigo da akwai kuɗi a hannuna $30,000. Suka faɗi exact amount. Na ce ni babu 30,000 tattare da ni. Ƙarshe aka ɗauke ni aka yi wani ɗaki a cikin airport ɗin, jami'an tsaro sun zagaye ni. Aka caje ni daga sama har ƙasa.
Subhanallah.
Abin da nake da shi $500.
Allah akbar.
Sai ɗan wani kuɗi na Najeriya da bai ma kai $100 ba. Jakata sai da aka kamar za a yayyaga ta. Ba wani lungunta da sakonta da ba caje ba. Babu. Sai suka yi suna kallon juna, suka ce lalle mun samu wrong information.
Allah akbar.
Don Allah ya shi pardon them. Ya ce a ba matsala, ai mu mukan ba security haɗin kai. We are always ready to cooperate with security. Saboda idan babu security da wannan airport din babu ita yanzu. Ni ma ba security da ban zo ba. Sai ka suna mamaki. Ƙarshe muka kamo hanya, na dawo na shiga jirgi. Kin ji kaɗan da ba jirgin ya tashi ya bar. Ashe wannan kuɗi da aka ba da set up ne. An ba jami'an tsaro leakage gari nan zan shigo da kuɗi. A lokacin abin da suka shirya, da an kama ni daga kuɗin, to shi kenan, sai a ce dama ina karɓo kuɗi daga wajen Mursi. A lokacin Mursi yana shugaban Egypt, kuma ana rigima da shi a duniya. Sai a je daga wajensa nake karɓo maƙudan kuɗi, ina zuwa Najeriya ina sponsor ɗin yan Boko Haram. So ashe abin da ake shirya ke.
Allah akbar.
Allah maɗaukin sarki kawai ya bani har na kai kamar in ji tausayin yaro ya karɓi kuɗi. Wata zuciya ta ce no, alhaƙu haƙu ayyuta ba. Kullum daure kai abin da shi ne daidai. Na ce masa kawai ba zan karɓa. Yadda yaron ya nuna mun Allah ya nuna mana Allah yake, zaka ga yaron zaka ɗauka baka taɓa ganin samari mai imanin sa ba. Ba shi zai baka mamaki ba. Bayan na sauka a Najeriya, custom da suka zo, sai wata ma'aikaciyar custom musulma ce, sai ta matso kusa da ni, ta ce, "Malam, ka ƙara dagewa da addu'a, addu'a ce ta tsallakar da kai a Cairo." Suna nan Najeriya har an ba su labarin me ke faruwa a can. Ta ce banda addu'a babu abin da zai iya tsallakar da kai, so ka ci gaba da addu'a, kar ka wasa da addu'a. Na ce mata na gode. Wanda ina faɗa maka tarko biyu kaɗai kenan da aka, wanda kowanne zai tafi da rayuwata ne.
Gaskiya ne.
To irin wannan sai in kai dare ina lissafa maka, wanda ko iyalai na ma ban ba su labarin, ba san da wannan labarin.
Allah akbar.
Mun ga jarabawa iri-iri. Allah madaukin sarki shi da yake tsarewa, shi ne ke karewa. Ba zan faɗi a zamanin wace gwamnati ba, kar ya zama kamar na yi ɓata gwamnati. Akwai lokacin da ni ɗin nan da kaina aka kamo ɗan Boko Haram, an ɗaure shi da sarƙa, aka zo da shi Gombe, akan cewa ni Kabiru Gombe ne nake sponsor ɗinsu. Aka zo da shi wato barikin soja na Gombe. Sannan aka zauna da kwamandan sojoji da darakta na SS da dukkan jami'an tsaro da suke Gombe, kwamishinan 'yan sanda, kowa da kowa. Ya yi musu bayanin cewa sojoji ne kuma suka kamo suka zo da shi a mota ta sojoji. Ya ce ai ni ne malamin su, ne nake ɗaukar nauyin su. Aka ce ta yaya nake ɗaukar nauyin su? Sai ya ce ai zuwa da nake yi a da na faɗa maka na yi tafsiri shekaru a Adamawa. Sai ya ce ai zuwa da nake Adamawa tafsiri ba tafsiri ne ke kai ne ba, camouflage ne, muna fakewa ne da tafsiri, amma abin da ke kai ne recruiting yan Boko Haram ne ke.
Subhanallah.
Ta to ta wace hanya yake recruiting? Sai ya ce musu ai Sheikh Bala Lau yana da kamfani, ana cewa kamfanin Al'ahali Security. Kuma haka ne, Sheikh Bala Lau yana da kamfanin Al'ahali Security, wanda aikin wannan kamfani shine kamfani da ke da rijista da gwamnati da lasin da komai, ya ma taɓa yin na ɗaya a Najeriya a wajen shi kamfanin Alhali Security, kamfanin Sheikh Bala Lau ne. Ya ma taɓa yin na ɗaya a Najeriya, aka ba shi award. Ba wani kamfanin security da ya san aiki da ka'ida kamar shi.
Masha Allah.
Akwai ma'aikata sama da 1000 waɗanda aka yi posting ɗinsu wuraren gwamnati da kamfanoni da ma'aikatan gwamnati da gidajen manya da sauransu, suna yin aikin security a waɗannan wurare, ana biya, shi kuma shugaba yana biyan su. Akwai ma'aikata da dama dai cikin hanyoyin da ya samu al'umma aiki.
Sai ya ce ai ta wannan kamfanin ne ake ɗauko matasan ake recruiting nasu. Kaga wani abu ne da zai kama hankali. Ya ce kuma ina da gida guda, ina da mata na guda biyu a Gombe, kowace gidanta daban, ɗaya a unguwa kaza, ɗaya a unguwa kaza, kuma haka ne yadda ya faɗa. Sannan ina da mata a Kano, ina da gida a Kano. So yadda ake kenan. Shi kenan sai aka ga to bari yanzu za a jira da daddare za a zo da jami'an tsaro, a zo wannan gidan nawa a balla a shiga, in ba same ni ba a je ɗaya, in ba same ni ba a wuce Kano a je a kamo ni. Kuma abin da aka ba su umarni, in an kamo ni kawai a harbe. So wannan mutum ya an shirya wannan cikin wani ikon Allah, ɗaya daga cikin jami'an sai abin ya sai suka taho tare da shi ya zo ya nuna musu gidajen nawa. Aka zo da shi nuna gidan da uwar gidana take, aka kai shi nuna gidan da matana take. To da suka zo gidan da uwar gidana take, makwabcin gidana wani ne ba musulmi ba ne, wani tsohon ma'aikaci ne, tsohon sakatare na Shongom Local Government. So sai gashi ya fito daga cikin gidansa. Sai suka tambaye shi wannan gidan waye ne? Sai ce gidan wani ne da ake cewa Malam Kabiru. Sai ce ya kuke zaune tare da shi? Sai ce ai ba ma mai zama ba ne, kusan kullum baya nan. So mu ba muka daɗe ba mu gan shi ba. Sai suka kalli juna suka ƙara confirming, eh to lallai aikin da nake tafiya kenan.
Subhanallah.
Sai suka ce masu to idan ina nan su waye ne suke zuwa wajena? Sai ce ai yana nan ba masu zuwa, waɗanda suka fi zuwa wajensa su da yan izala. Sun rinka zuwa da motocin izala gidan nan kenan. To ashe ɗaya daga cikin jami'an ɗan izala ne. Wannan kalmar izala da aka faɗa sai ta fara bashi rigito, ya za a yi malamin izala ya huɗa da Boko Haram? Bayan izala ita ce ƙungiyar ta fi kowace ƙungiya yaƙar Boko Haram. Abin sai dame shi. Bayan sun koma ofis sai ya kira wani daga cikin malamai na, wani babban malami a cikin malamai na abu. Ya san shi, sai ya ce masa ala gafarta malamin fa an kai mu wani gida, an ce gidan da malami ne kuma dan Boko Haram ne, kuma an ce dan izala ne. Me sunan sai ya ce Kabiru. Idan aka kai ku sai faɗa anguwar. Sai ji malami na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce menene aka rama kalla? Ya ce ai sharri aka shirya masa.
Allah akbar.
Sharri ne. Ai baka san Malam Kabiru Gombe ba? Sai ce Malam Kabiru Gombe da ke mana wa'azi? Sai ce eh. Sai ce a to wannan sharri ne. Ya ce to mu lokacin da za mu yi shahada ya zo kai mana addu'a. Amma.